Mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan kwanaki na watan Ramadana. Abubuwan duk da suka gabata na ibada da addu'o'i da waɗanda ma za mu yi nan gaba muna raye, Allah ya karɓa mana. Jawo hankali ga kawunanmu yin aiki da abin da aka samu na karanta zuwa. Abin da Ƙur'ani yake karantar da al'umman musulman duniya gaba ɗaya, da abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke karantawa, yin aiki da su. Shi addinin nan addini ne na Allah, babu mai shi, shi Allah shi ke da shi. Saboda haka mu mutunta kawunan mu a cikin addinin nan na musulunci. Ɗabi'un da Annabi yake koyar da mu da Ƙur'ani suke koyar da mu, mai aiki da su. Matuƙar muka yi aiki da su, za mu zauna lafiya da kowa. Musulmi ya girmama ɗan uwan shi musulmi. Almu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhum ba'dan. Mumini da mumini a wajen ƙarfafa junansu ga soyayya da ƙaunar junansu kamar gini ne, yashuddu ba'duhum ba'dan, sashen suna ƙarfafa sashi wajen soyayya. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mumunai ƴan uwan juna ne. Yadda mumunai suke da ƴan uwantaka ta yi ƴan uwantaka ta jini. So don haka mu daina wulaƙanta kawunanmu, mu daina wulaƙanta junanmu, mu ɗauki addinin nan na Allah ne, rahaman nan ta Allah ce. An gane, babu wanda ke iya kai wani mutum wuta ko ya kai wani mutum aljanna sai Allah nan shi kaɗai. Don haka mu siffantu da abin da musuluncin ke karantar da mu. Musulunci har wanda ba musulmi ba, kai musulmi an ce ka mutunta shi, ka girmama shi. An gane, ku girmama ainihin junanku. Asalinmu da abin gannan tsatso guda muka hito. Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarun wa unsa, ko kuma harkon aya ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarun wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, Allah ya ce mun halice ku min zakarun wa unsa, daga namiji da mace, waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka sanya ku dangogi daban-daban, ƙabilu daban-daban, wancan bejin yaren wancan, wancan bejin yaren wancan. Shine waja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Sai Allah ya ce mun yi haka da hikimar haka lita'arafu, dan kusan juna. Amma waye mafi girma? Inna akramakum indallahi attaqakum. Mafi girman ku a wajen Allah wanda ya fi ku takawa. Ashe kenan babu wanda zai ma wani alfahari daga launin fata ko launin yare ko launin kaza. A'a, wanda ya fi ku girma a wajen Allah wanda ya fi ku takawa. Ko ba ƙureshen balarabe ba ƙureshi bai hi ka daraja ba, kai ba ka tafi ko ba inyamuri ko ba yarabe ko ba haushe ko ba fillaci. Balarabe ba zai mai alfahari da harshen larabcinsa ko launin jikinsa ba. So saboda haka mu girmama juna, mu mutunta juna, mu yi aiki da abin da musulunci yake karantar da mu, sai kowa ya zauna lafiya a rayuwa, ya koma wajen Allah salin alin. Kuna girmama juna, kuna mutunta juna a wajen Ubangiji.